Da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hours ago. Bayan awowi kusan 5 ya Khalil ya farka. Dama tuni ruwan ya ƙare, saboda tashin hankalin da 'yan gida suka shiga ya saka su tafiya gida lokacin ana ta sallar isha'i. Su Aisha tuni Baffa ya saka ya Ramadan ya maida su gida dama. Duk suna falo kowa jugum-jugum. Hajiya Babba ce kawai babu da 'ya'yanta, ita ma tana ɓangaren ta jugum. Dan labari ya zo mata akan abin da ya faru da ya Khalil ɗin. Shigowarsu ta saka kowa miƙewa, kowa ya yo kansa. Dan dukkan mazan gidan suna asibitin, a babban falo ya zauna suna ta masa sannu. Ganin yadda suke a ruɗe ya saka shi sakin murmushi ya ce, ku fa kwantar da hankalinku, ni na warke. Jiki a sanyaye suke ta ɗaga kai. Anty Mami ta kawo masa tea. Karɓa ya yi yana faɗin, "Thank you, mami na." Murmushi ta masa tana jinjina kai. A hankali yake sha, idonsa na kallon familin nasa da duk suke zaune a falon har su Hajiya Babba da suka fito. Sai dai yanayinta ya ba ma kowa mamaki yau, don babu masifa. Sai dai tana ta kaffa-kaffa da ya Khalil ɗin. A hankali ya ɗago idonsa ya sauke a kanta tana can rakuɓe bayan Ummi amarya. Da ka ganta ka san a hargitse take. Guntun murmushi ya yi a ransa ya ce, "Trouble maker ɗina, yau kuma me ya maida ita haka?" Aisha da bata san ita yake kallon ba ta ɗago ido da nufin satar kallonsa, amma sai karab suka haɗa ido. Da sauri ta janye nata tana ɗan tura baki gaba. Shi ma ya kau da kai gefe, a hankali ya ce, "Ana nan da hali." Hajiya Babba da ke gefensa duk hankalinta a tashe ta ce, "Me ka ce?" "No mommy, ban ce komai ba. Bara dai na je na ɗan watsa ruwa, na rama sallolin da ke kaina." "Ok." Miƙewa ya suna ta masa sannu. Hajiya Babba ta bi bayansa. Da kanta ta haɗa masa ruwan wankan, sai wani dama-dama take yi da shi. Don so take ta ji idan sun kama Barau. Abin da momi mamaki yake ba ma ya Khalil, don ba yau ne karon farko da aka taɓa harbinsa ba. Amma momi bata masa irin waɗannan abubuwan ba. Hasali ma sai dai Anty Mami ta masa. Bai kawo komai a ransa ba ya shiga wankan, ita kuma ta fita ta bashi waje. Bayan 2 days, ya Khalil ya ji sauƙi sosai ga kulawa ta musamman da yake samu daga momi da Anty Mami har ma da mama da dukkan sauran 'yan uwansa. Aisha bata taɓa zuwa gaida shi a kwana biyun nan. Daga wajen aikinsa kam lamarin ba a cewa komai, manyansa da yawa sun zo, haka ma waɗanda suke ƙasa da shi. Gwaggo Bintu ma an sallamo ta jiya. Mama da kanta ta yi ma Baffa bayanin dangantakarta da Gwaggo Bintu. Baffa ya sha mamaki don bai taɓa zaton haka. Ya ce ma Mama to ya kamata Gwaggo Bintu ta koma hannunta. Bai kamata ta ci gaba da zama mai aiki ba, ya 'yanta ta. Mama ta ji daɗin haka sosai don dama haka take so. Wani safaya ɗaki aka gyara mata a ɓangaren mama. Sai dai abin da na lura da shi, Gwaggo Bintu ba ta murna da hakan. Idan son samu ne ita kawai ta fece Kano abinta. Amma tana nuna hakan mama za ta gane wani abu, shi ya sa ta yi gum da bakinta. Hajiya Babba duk bata san hidimar da ake ba sai a yau. Wannan lamari ya tada hankalinta, da gaggawa ta aika aka kira mata Gwaggo Bintu kuwa. "Bintu, wane labari nake ji a gidan nan? Kina nufin ke ‘yar uwar Fatima ce? Idan haka ne ina yarinyar da muka tura karatu?" Ganin yadda ta rikice sai abin ya ba ma Gwaggo Bintu dariya, amma ba ta yi ba. Mamaki take yi, dama akwai abin da zai tsorata Hajiya Babba haka? "Bintu, da ke nake fa, kika min shiru." Gwaggo Bintu ta nisa tare da faɗin, "Hajiya, ni ƙanwar mijin Fatima ce, uban Aisha da kika kai karatu. Amma ki kwantar da hankalinki, bata san komai. Har yanzu a zatonta ɗiyarta tana makaranta ne, kuma ni ba zan taɓa faɗa mata komai ba, kin ji?" Ajiyar zuciya Hajiya Babba ta sauke ta dafa kafaɗar Gwaggo Bintu tana faɗin, "Yauwa Bintu, na gode sosai. Shi yasa kike burge ni, ga wannan kuɗin 100,000 ne, ki yi amfani da shi." Sosai Gwaggo Bintu ta nuna murnar ta, Hajiya Babba ta sallame ta tana zabga mata godiya. Fitowa ta tana mai dariya, a zuciyarta ta ce, "Hajiya Laura kenan. Ai ba za ki taɓa fita ba daga wannan tarkon. Shiga uku ma yanzu kika fara shiga cikinta. Wallahi masu iya magana kan ce, ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi." Da daddare Baffa ya tara dukkan families ɗin nasa har da Amma da ta dawo a ranar daga Jigawa. Falon ya yi shiru, kowa ya maida hankalinsa ga Baffa, duk da ba wannan ne karon farko da aka taɓa irin wannan taron ba a gidan kuwa.
Amma a wannan karon sai taron ya firgita zuciyar wasu daga cikin al'ummar gidan, musamman ma Hajiya Babba da Gwaggo Bintu, don taron har da su Aisha a ciki, da ita kanta Gwaggo Bintu. Bayan an buɗe taro da addu'o'i, Amma ta fara magana. Na san za ku yi mamakin wannan taron, to ku daina mamaki, ni ce na saka babanku ya yi shi. Maganar gaskiya taron ya shafi wasunku, kuma ina fata ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ta mai da kallonta ga Baffa tare da jinjina masa kai alamar ta bar wuƙa da nama a hannunsa. Baffa ya fara da sallama da nasiha, sannan ya ɗora da faɗin wannan zama ya shafi ɓangarori ne guda biyu zuwa uku. Na farko shi ne Bintu, wadda kuke kira maman yara. Tana da alaƙa ga Fatima. Na san kuma duk kun san haka. Duk suka amsa da i, to alhamdulillah. Daga yanzu ta fita daga jerin masu aikin gidan nan, ita ma ta dawo cikinmu. Za ta ci gaba da zama wajen Fatima insha Allah. Kowa ya nuna farin cikinsa, don ba za su iya manta alkhairin Gwaggo Bintu ba akan ɗawainiyar yaran gidan. Tun daga kan Amatullah take ta ɗawainiya da su. Wannan ya saka ta ci sunan maman yara. A yanda na kula Hajiya Babba ce kawai bata yi na'am da batun ba, amma bata ce uffam ba. Baffa ya ci gaba da faɗin, akwai yarinyar Hama mai suna Bishira, za ta yi aure nan da 2 months idan Allah ya kai mu. To tun da bikinta ya taho ita ma mun dakatar da ita ta huta. Allah ya sanya alkhairi. Nan ma aka ce amin. Ɓangare na biyu kuma shine za a kawo sabbin masu aiki su huɗu insha Allah don su zama canji ga su Bintu ɗin. Kashi na uku kuma shine maganar auren Mu'azzam. Kowa a falon sai da ya ɗago ya kalli Baffa, musamman ya kalli da ƙirjinsa ya yi tsawar hadarin gabas. Da ƙirjinsa ya yi tsawar hadarin gabas na tsakiyar Agusta. Hajiya Babba ma ta kafe Baffa da kallon kiɗima. Amma kan murmushi take yi. Aisha kuwa ai tare ƙirjinsa ya buga ita da ya Khalil. Baffa ya ci gaba da maganarsa yana nazarin kowannensu. Dariya ta so kuɓuce masa lokacin da idonsa ya sauka kan ya Khalil ɗin. Amma sai ya danne ya kau da kai yana murmushi. Zaman Khalil ya ishe ni haka nan. Na haka na yanke hukuncin masa aure da mace ta gari, wadda na yarda da ingancin tarbiyyarta. Ban hana ka a nan gaba idan ka samu wadda kake so ba ka ƙara. Ba wata bace illa Aisha 'yar uwarka. Ya yi maganar yana nuna Aisha. Mutum huɗu ne suka zabura a lokaci ɗaya. Ya Khalil, Aisha, Mama, Hajiya Babba. Ya Khalil ya ƙarfin halin faɗin, Baffa, wannan 'yar yarinyar? Ka ci gidanku Iro, don ƙaniyarka ba kai ne ka taɓa faɗa min ka fi son auren ƙaramar yarinya. Yasa ina dawowa jiya na ga wannan 'yar albarka na sanar ma babanka. Matar aurenka ta zo. Haka kake so mu zuba maka ido mu zama sakarkaru irinka? Ta mai da kallonta ga sauran yaran. Ku tashi ku je ku, an gama da ku. In ma da sauran bayani a neme ku daga baya. Kowa miƙewa ya bar wajen, sai dai Aisha kuka take yi wanda bata san dalilinsa ba. Na daɗi ne ko kuwa na baƙin ciki? Tambayar da ya kamata mu sani kenan masu sauraro. Sai matansa da ya Khalil da Amma aka bari a wajen. Hajiya Babba ta fara magana cikin ɓacin rai. Gaskiya Alhaji wannan haɗin ba zai yiwu ba. Kuma shi ma ai sai a tsaya a ji zaɓinsa. Yana da wadda yake so aiko. Baffa ya dube ta rai a ɓace, to ai ban hana shi faɗar zaɓin nasa ba. Shekaru nawa na ɓata ina magana ɗaya akan Mu'azzam. Kin taɓa taya ni masa magana? Idan na miki maganar ba ce kike aure lokaci ne gare shi ba. To ai yanzu lokacin ya zo. Kai Mu'azzam, wacce zaɓin taka? Ka taɓa sanar da ni kana da wadda kake so ne na hana ka? Kan ya Khalil a ƙasa yana sauke numfashi da ƙyar saboda damuwar da yake ciki. Ga wani abu da ya zo ya tokare masa maƙoshi saboda tashin hankalin haɗa shi aure da waccan yarinyar da ake shirin yi. Ya girgiza kansa a hankali saboda tambayoyin da Baffa ya masa. Shiru ya bai ce komai ba. Wannan ya ƙara hasala Hajiya Babba ta ce, Ibrahim ka buɗe baki ka yi magana don ubanka. Don ba zan taɓa amincewa jini na ya raɓu da jinin Fatima ba, ba zai yiwu ba kuwa. Ya ɗago idanunsa jazir ya zuba su kan Hajiya Babba, please mommy ki yi haƙuri, ba ni da hujjar bijire ma mahaifina. Dan ya bani dama tuni, amma na yi sakaci da ita. Rufe min baki mara kunyar banza. Ka isa ka faɗa min mahaifinka? Ni ma ai mahaifiyarka ce, wahalar ma da na ci a kanka ko kwata ɗinta bai ci ba. Don ubanka ba kai ka ce min kana son Aliya ɗiyar Alhaji Mudansir na goma ba? Shi ne yanzu za ka canza magana a nan? Kai sarkin biyayya, to magana ɗaya nake yi, ban yarda ka auri jinin Fatima ba in har ni ce uwarka. Da sauri mama ta nuna Hajiya Babba za ta yi magana, Baffa ya girgiza mata kansa alamar kar ta ce komai. Shiru tai ta haɗiye maganar ranta na ƙuna. Anty Mami da Ummi amarya dai ba su ce komai ba, amma ƙasar ran Anty Mami tana da farin ciki da wannan haɗin.
Dan tana tausaya ma ya Khalil sosai. Fatanta a kullum Allah ya ba su mace ta gari. To tana ganin Allah ya karɓi addu'arta kuwa. Amma ta ce lallai Laura kin isa, to bara ki ji na sanar miki. In har ni ɗin nan na haifi Abdullahi shi kuma ya haifi Ibrahim, to tabbas aurensa da ɗiyar Fatima babu fashi. Da yake har Fatima babu wanda ya isa nawa. Daga ke har Fatima babu wanda ya isa. Wallahi ko da Ibrahim da Aishan ne kuwa. Kin ga dai su ne za a ma auren ko? To ko da za su kashe kansu ne sai na saka an ɗaura auren. Sannan a rufe su a ƙabari ɗaya. Idan ana amarci a lahira su je can su yi. Ibrahim ka fara shiri don na gama magana da ƙanin mahaifin yarinyar. Gobe idan Allah ya kai mu babanka Ma'aruf za su je a tsaida magana. Aliya kuma take ko wace ce? Idan kana buƙata za a iya haɗa maka. Babu ruwana da shiga hurumin Ubangiji. Wannan ya rage ruwanka. Amma ta yi ficewarta. Baffa ma tashi ya fita aika Hajiya Babba ta fara zabga masifa. Kowa na gidan yana jin ta. Ya Khalil ya miƙe ya bar musu falon don shi kaɗai ya san cikin masifar tashin hankalin da yake. Bai taɓa zaton Baffa zai ɗauki mataki akan rashin auren nasa ba haka. Ɗakinsa ya shige ya ƙulle kansa ya faɗa saman gado yana dafe da kansa da ke masifar sara masa. Ji yake tamkar zai rabe biyu don ciwo. Aisha ma na can tana ɓarzar kuka a ɗakin mama. A haka mama ta shigo ta iske ta. Da sauri ta ƙarasa gare ta ta jawo ta jikinta ta rungume tana mai lallashinta. Ki yi haƙuri Aisha, ni ma ba zan yarda a cutar min da ke ba. Amma me yasa kawu Bilyamin zai min haka ne? Me yasa bai fara sanar min ba kafin ya yanke wannan hukuncin? Shin ya mance wace ce Laura? In dan ta Ibrahim ne ba zan taɓa damuwa da auren nan ba, don yana da nagartattun halayen da dukkan macen ƙwarai za ta so su. Amma mahaifiyarsa ba za ta kasance surukar arziki ba, ba kuma za ta taɓa barin ku ku yi farin ciki ba. Gaskiya ba zan amince a cutar da marainiyar Allah ba. Amma kada ki min haka, ki sassauta don Allah, wallahi ni ce zan cutu. Amma dan Aisha ce za ta shiga ƙangin wahala. Kalaman mama sun kuma narkar da zuciyar Aisha ta kuma rushewa da kuka tare da ƙanƙame mamar. Har washe gari gidan tsit, kowa ya shigo sai ya san babu lafiya ga mutanen gidan. Dan raunin farin cikin gidan ya yi matuƙar saukar farashin mizani. Haka suka yi breakfast sukuku wanda babu Aisha a ciki, babu ya Khalil. Haka ma Hajiya Babba da zuri'arta. Babu wanda ya takura a kira su, don kowa ya san halin da suke ciki. Komai yinsa yake yi cikin wani yanayi ko kaɗan babu alamar ɗigon walwala tattare da shi. Ga ɗimbin kasala da ya tashi. Hakan ta faru ne saboda ƙarancin barci da bai samu ba a daren jiya, saboda maganar auren nasa. Ya ja siririn tsaki tare da yaye towel ɗin da ke ƙugunsa bayan ya saka boxer. Ya ɗan murza mai kaɗan a jikinsa tare da feshe ko'ina na jikinsa da body spray ɗinsa mai daɗin ƙamshi. Ya saka farar vest sannan ya saka uniform ɗin aikinsa ya yi kyau sosai musamman da ya gama tsuke ƙugunsa da belt. Wani turaren ya kuma ɗan fesawa kaɗan sannan ya jawo takalmansa da safa ya zauna kan sofa yana ƙoƙarin sakawa. Knocking ɗin ƙofarsa da aka yi ya saka shi jan tsaki da ƙyar ya buɗe baki ya ce a shigo. Shuhuda ce ɗauke da tray wanda aka shirya masa breakfast ɗinsa. Ci gaba ya yi da saka takalmansa ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ta ja tebul ta ajiye sannan ta ce ya Khalil ina kwana? Yanzu ma bai ɗago ba ya amsa da lafiya. Duk a tsorace take da yanayinsa duk da baya sakar musu fuska sukan gane yanayin farin cikinsa da na damuwarsa. Jin alamar tana tsaye a kansa ya saka shi ɗago jajayen idanunsa ya zuba mata. Cikin daburcewa ta ce dama Aunty Mami ce ta ce a kawo maka breakfast naka. Ta ce ka ci please. Bai ce komai ba ya mai da kansa yana ƙara gyara igiyar takalminsa. Da sauri Shuhuda ta bar ɗakin tana mai godiya ga Allah da ta fito lafiya. Ko da ya gama bai kalli abincin ba ya ƙarasa gaban madubi ya ɗauki agogonsa ya saka. Ya ɗauki gun nasa ya saka a gefen ƙugu sannan ya ɗauki jakar laptop nasa ya nufi ƙofa. Har ya kama handle ɗin ƙofar sai kuma ya tsaya cak tamkar wanda aka kirawo shi. Gani ya bai dace ya watsa ma wadda ta damu da shi ƙasa a ido ba. Ya dawo baya tare da jawo tebul ɗin da Shuhuda ta ajiye breakfast ɗin gaban sofa. Tea kawai ya haɗa kaɗan ya sha don baya jin cin komai. Yana gamawa ya miƙe ya fice. Babu kowa a falon wannan ya saka shi shiga ɓangaren Ummi amarya da ke kusa da shi. A hanya suka ci karo za ta fita aiki, ya risina ya gaida ta kamar yadda ya saba. Daga nan ɓangaren Anty Mami ya shiga, ita ma sun gaisa a tsaitsaye saboda yana sauri kada ya makara. Anty Mami ta ce, Abba bana, na ga kana sauri yanzu amma idan ka dawo ina son magana da kai ka ji. Kansa ya jinjina mata yana haɗiye wani mugun yawu ya fice da sauri. Ita ma binsa da kallo ta yi zuciyarta cike da tausayinsa. Daga nan ɓangaren mama ya shiga. Ba ta a falo.
Jiyo hayaniyar 'yan uku a bedroom ɗinsu ya saka shi nufar can. Sai da ya yi sallama ta ba shi izinin shiga sannan ya shigo. Cikin girmamawa ya gaishe ta kamar yadda ya saba. Ya saci kallon mutuniyar tasa Aisha da ke zaune a gado, mama ta tasa ta gaba. Da alama an saka ta cin abincin dole ne. Dan turawa take yi tana hawaye, da gani ka san dan dole take cin sa. Sai da ya miƙe sannan ya ce, "Mama, lafiya take ne ita wannan? Tana cin abinci tana kuka?" "Lafiyar ta ƙalau babana, iskancinta ne kawai. Tun jiya da rana ta ƙi cin abinci. Ta zauna tana ma mutane kukan iskanci sai ka ce wata yarinyar goye." Ta ƙare maganar da hararar Aisha. Shi ma hararar Aisha ya yi ba tare da ya ce komai ba ya juya zai fita. "Mama, sai na dawo." "To babana, Allah ya tsare." "Amin mama." Ya fita zuciyarsa na ƙuna. Don kukan Aisha da rashin cin abincinta yana da nasaba da aurensa da aka saka ta yi dole. Ya cije leɓensa yayin da yake kutsa kansa ɓangaren mominsa. Su Hasna kawai ya tarar a falo suka gaida shi. Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Ina momi?" Husna ta ce, "Ta fita tun ɗazun." "Fita kuma? Wajen aiki?" "A'a gaskiya ko ma wanka ba ta yi ba kuma ita ta tuƙa kanta." Shiru ya yi yana nazarin ina ta je da sassafen nan. Ya juya ya fita da ɗan hanzarinsa. Ɓangaren Baffa ya je suka gaisa, sai dai bai ji daɗin yadda Baffa ya masa ba, don bai sakar masa fuska ba kamar yadda ya saba masa. Kasa tashi ya daga gaban Baffa ya shiru kansa a ƙasa ya tsira ma kafet ido. Baffa da ke kallonsa a sace ya ce, "Ba wajen aiki za ka je ba ne ba?" "I, can zan je Baffa." "To ka tashi kar ka makara." Shiru ya Khalil ya kasa tashi, wannan ya kuma tabbatar masa Baffa fushi yake yi. In ba hakan ba, da ya hana shi fitar zai ce hannunsa bai gama warkewa ba ai. Muryarsa cike da ɗaci ya ce, "Ka yi haƙuri Baffa, in har abin da ya faru jiya ne ya ɓata maka rai, ni ba zan bijire ma umarninka ba." Sanyi Baffa ya ji a zuciyarsa ya sauke ajiyar zuciya tare da guntun murmushi. "Shi kenan Mu'azzam, Allah ya yi maka albarka. Na ji daɗin kasancewarka ɗa na gari, amma wace ce Aliya?" Ƙasa ya kuma yi da kansa muryarsa a sarƙe ya ce, "Baffa, ban san ta ba." "Ban gane ba ka san ta ba. Ba ita ce mominka ta ce kana so ba?" "Baffa, maganar gaskiya ita ce dama ta ce na aure ta. To na faɗa mata zan yi bincike a kan yarinyar tukunna. To ban ma yi ba wannan al'amarin ya faru." "Kai Laura kenan, to shi kenan. Ka bincika ɗin, in har ka ga ita ma ta maka sai ka faɗa mana. Insha Allah zan haɗa maka su don farin cikinka." Zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito ya ce, "To Baffa, bara na je akwai aikin da zan yi." "Shi kenan, amma fa ka san hannun nan naka da sauransa, sai ka kula, idan kuma ka dawo ina son ganin ka." "To insha Allah Baffa." Ya fita Baffa na bin sa da kyakkyawar addu'a tare da tausayinsa. Yaron yana da halayya mai kyau, ko kaɗan bai biyo halin Laura ba. Wannan ya saka yake matuƙar tausaya masa saboda shi kaɗai ne a samarin 'ya'yan nasa bai more uwa ba. Dan ma Bilkisu na jan sa a jikinta ne, shi ya sa yake ƙara ƙaunar matar sosai. Ko da ya shiga wajen Amma sai ya taras ba ta tashi ba, fitowa ya yi inda su Adams ke jiransa. Da sauri suka yi salute nasa a tare, tare da tambayar sa hannunsa. Ya amsa musu murya a cunkushe. Hakan ya tabbatar musu yau ogan nasu yana tare da damuwa. Da sauri Adams ya buɗe masa motar tsakiya ya shiga. Ya zauna yana mai lumshe idanunsa da duk suka canza kala zuwa ja tun jiya. Motar ta yi tsit ba ka jin komai sai ƙarar AC. Idanunsa a lumshe ya ce, "Adams, waɗanda suka bi bayan Barau sun dawo ne?" "Isa, sun dawo jiya da daddare, amma fa ba su same shi ba, sai dai sun kuma kamo yaransa ɗaya." Shiru ya bai ce komai ba har Adams ya ɗan kalle shi ta madubi. Ganin idonsa a lumshe sai ya ɗauka ko barci ya ɗauke shi ne. Sai da suka shiga katafaren station ɗin nasu wanda ya gama haɗuwa, don yana da bambanci da na ainihin police. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Adams, mu je ɗakin bincike. Ka kira min John da Faruk, Solomon sai Tahir." "Okay sir," Adams ya faɗa yana fita a motar da sauri. Emmanuel ya fito ya buɗe masa motar, su ma sauran securities ɗin da ke sauran motocin suka fito. Tafiya yake yi cikin ƙasaitarsa da jarumta, sai dai yanayinsa ya nuna bai da ƙarfin zuciya. Sai gaisuwa ƙananun securities ke yi tare da salute nasa, hannu kawai yake ɗaga musu, amma ko kallon su baya yi. Ɗakin da suka shiga ya tabbatar min lallai ɗakin bincike ne. Ko'ina na ɗakin zagaye yake da computers. Ɗakin kansa da zallar glass aka yi shi. Akwai mutane a ciki suna ta danne-dannen computers, wasu kuma rubuce-rubuce. Kowa dai da uzurinsa. Duk sanye suke cikin uniform ɗin police masu tambarin Interpol a baya. Shigowar Ya Khalil ta saka su miƙewa gaba ɗaya suka ƙame tare da salute nasa a tare.
Wasu kujeru da ke gefe a shirye ya je ya zauna, duk wani ma'aikaci da ke wajen ya dawo gabansa ya tsaya. Sun yi tsit suna sauraron abin da zai faɗa. Sai da ya gama ƙare musu kallo tare da nazarinsu su duka, bai yarda ya yi aiki da kowanne a cikinsu ba, don yana da tabbacin akwai munafukai a cikinsu. Ya sauke numfashi a lokaci ɗaya da furzar da huci sannan ya gyara zamansa. Ya kuma kafe su da idanu, su ma kowannensu idonsa na kansu. Wani na hango a cikinsu sai taɓa baki yake yi da hararar Ya Khalil a fakaice. A raina na ce gaskiyar Ya Khalil fa akwai munafukai a cikinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.